Ita abin da ake kira da suna biɗa tariqatun fid dini, wata hanya ce a cikin addini, mukhtara'a, wadda aka ƙago. Wannan sai ya nuna maka bambanci tsakanin ƙago wata hanya a cikin rayuwa, wannan ba a kiranta da suna biɗa abin zargi, amma ƙago wata hanya a cikin addini shi ke zama biɗa abin zargi. Tariqatun fid dini mukhtara'a, ƙago hanya a cikin rayuwa, jirgin sama, kyamara, mic ɗin da ke gabana, amplifier, speakers, duka wannan hanyoyi ne da aka ƙago a cikin rayuwa. Kwamfuta hanyoyi ne da aka ƙago a cikin rayuwa. Rediyo da talabijin da telefon, dukkan waɗannan hanyoyi ne da aka ƙago da suke da alaƙa da rayuwa, ba su da alaƙa da addini. To wannan ba a magana a kansu. A'a, ka ƙago hanya cikin addini, ka ce ga wata sallah za ka yi raka'a kaza, sallama kaza, idan ka yi kana da ladan waliyai kaza ko ladan annabawa kaza. To kaga wannan ƙago hanya cikin addini kenan wadda ba ta da asali, manzon Allah bai san da ita ba. Ka ce ga wani azumi iri kaza, in kai kana da ladan kaza, ga wani zikiri iri kaza, in kai kana da ladan kaza, ga wani salati iri kaza, in kai kana da ladan kaza, irin yadda yan biɗa suke ƙago salatai su ce ga wani salati yafi alqur'ani, ga wani, har ma wani ya buga misali cewa wai ai da aka ce yafi alqur'ani ba ku gane bane ba, ai kamar drum ne na ruwa da kwalban turare. Kaga wannan wato wani bugar da hankalin mutane kenan. To kaga wannan ƙago abin da yake da alaƙa da addini wato shine abin da yake zama abin zargi. Tariqatun fid dini mukhtara'a tudahi shar'iyya, tudahi shar'iyya bi ma'ana tushbi, wato ta wannan hanyar ta yi kama da shari'a, ta yi kama da addini. Kaga dai daidai da maganar Shehu Usman bin Fodio, tudahi shar'iyya, ta yi kama da hanyar shari'a. Yuqsadu bi suluki alaiha, abinda ake nufi wajen ƙago wannan hanyar almubalagatu fi ta'abbud lillahi ta'ala, zurfafawa wajen bautata ma Allah. Idan ka tambayi dan biɗa sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari biɗa ne. Ba wai istighfari ne biɗa ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne biɗa ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga anan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba, ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba, ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai? Kaga akwai bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun tunajjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai, wanne kai, wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah, wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya.